To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To yanzu kamar yadda muka bayyana tun kafin tafiya hutun, yanzu za mu shiga zagaye na gaba tare da bakonmu. A yau kuma bakon namu ba kowa bane face mashahurin a wato matashin nan mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wanda kuma ke yawan kiran wato wannan tasha a duk kusan za mu ce shirye-shiryenmu na wannan gida yana tare da mu, wato Alhaji Sanusi Lala. Alhaji Sanusi Lalan, barka da shigowa cikin shirin nan.
Malam Umar, barka Da safiya.
To madalla, muna maka barka da zuwa birnin tarayya Abuja.
To masha Allah, na godiya.
To ya Gusau?
To Gusau alhamdulillah za mu cewa.
To madalla. Ga labaran da ban san ko ka bibiye su ba wanda muka karanta a yau a cikin sharhin jaridun namu daban-daban. To amma dai bari mu fara kallon wannan maganan wutar lantarki kafin mu kalli maganan a wahalhalun man fetur. Na san wanda ka ratsa wannan matsala tun da ka yi tafiya musamman daga nisan duniya zuwa wani gurin daban, to ka shaida wannan tsadan man fetur. Mu je mu kalli kalaman da ministan wutar lantarki ya yi, wanda wasu na ganin kamar suna da cin karo da juna. Na farko, ya kira 'yan Najeriya da kada su biya kuɗin sabon farashin kuɗin wutar lantarki da aka yanka musu, matuƙar ba sa samun hasken wutar lantarki da ya kai na awa 20 a kullum. Sannan a gefe ɗaya kuma ya ce ba za a iya magance matsalar wutar lantarki a Najeriya ba sai nan da shekara 10, kuma sai an kashe kuɗi da ya kai kusan dala biliyan 10 a cikin wannan harka kafin wutar ta daidaita. Ka kalli cin karo da juna a cikin maganganun nasa, koko dai kowace da kwai hanyar da za a iya fahimtar ta?
To, bismillah rahman rahim, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Umar, kamar yadda ka yi shimfiɗa game da shi wannan ministan wutar lantarki na Najeriya ya yi tsokaci game da rashin biyan kuɗin wuta kamar yadda aka samu canjin farashi. Wato abubuwan suna da ban mamaki da kuma ɗaura kai, domin kamar ministan wuta na Najeriya ya fito ya buɗe baki ya ce gada 'yan Najeriya su biya sabon farashin da aka ƙayyade musu. Wannan ba daidai ba ne, domin shi kan shi da ake magana wannan wutar lantarki, kowa ya san cewa wutar lantarki bata wadata ba a wannan ƙasa. Samun da aka yi, maimakon ta ci gaba sai ta ragu ko kuma ta tsaya daidai da take. Kan nan kuma yana matsayin ministan wutar lantarkin nan aka hidda sabo farashi wanda ya tayar ma 'yan ƙasa hankali da hannu ƙetare, wanda suke ganin cewa wutar da ba a samu bata wuce awa 1 ba, kila ma wani wuri minti 5, minti 10 suke samun wannan wutar, amma aka zo da sabon farashin nan. Kuma abin da ke da ban sha'awa a ciki, su gida mutanen da kwastomomi da ke amfani da wutar lantarki a wannan ƙasa, babu kamfanin da ke zaluntar mutanen ƙasar na irin kamfanin wutar lantarki na ƙasa.
To kamar yaya wani?
Saboda dalilan suna da yawa. Na ɗaya dai, kamfanin wutar lantarki ne kawai transformer ko za ta lalace, sai dai 'yan anguwa Ku haɗa ku je ku sayo abin da ya samu wannan matsala ku gyara.
ku haɗa.
Idan pole ɗin ku ya lalace, ba a gyara muku. Idan wutan ku ta lalace ta shekara guda, kullum bill ɗin ku na hitowa duk wata. Kaga hukuma
Wata waya ma kai za ka saya.
Ko waya kai za ka sayi. Kan nan wuri ne wanda hada-hada ce ake yi ta rashin gaskiya, kuma wannan wurin da ya kamata a ce gwamnatin ƙasa ta ba shi muhimmanci yi da kowane ɓangare a wannan ƙasa, domin nan ne al'umma suke dogaro da kansu, kuma nan ne matasa zan samu aikin yi domin a rage zaman banza da kuma irin wannan harka ta kere-kere da matasan mu suke yi, su kawo a farfado da masana'antu ƙanana da manya domin a samu ci gaba. Amma yanzu da rana tsaka ka ce ba za a iya samun wutar lantarki ba, ba za a iya gyara ta ba sai nan da shekara 10, ko kuma sai an samu naira dala Amurka biliyan 10. To ina za a same ta? Kan nan ka ce gar a biya, ai kafin ka ce gar a biya, ya aka yi aka ƙara ba ka sani ko ba da kai aka yi zaman ba? Kaga in ka ɗauki kamfanonin sadarwa na ƙasar nan, saboda kuɗin da suke samu, za ga idan sabis ya samu matsala da minti guda ko da ƙiƙuma, za ga sun tashi, za su ma iya kore mai kula da wannan ɓangaren. Amma su wutar lantarki babu abin da ya dame su. Ko da kana biyan kuɗi normal abin da suka rubuta ka biya, dole za a iya tarawa bashi a gidanka miliyan 1,500,000 ko aka san haka. Wannan ba daidai bane. Da a ce ana abin kan tsari da ka'ida, ai ba wani sabon al'amari bane. Kuma mu matsayin mu na 'yan Najeriya, wutar lantarkin na ita ce damuwar mu.
Wutar lantarki nan ita ce layi ɗaya da ya rage ma talakan Najeriya da yake samun sauƙin rayuwa a cikin shi. Kuma an zo wutar nan an yanke, babu a ƙasar nan. Kan nan waɗansu yankuna ma suna zargin cewa wutar da ake ba wani yanki an ɗauke ta an sake mai da ita a wani yanki, domin wannan matsalar wutar lantarki ta yi yawanci a arewacin Najeriya. Domin yau idan ka tashi ka je jihar Zamfara ko jihar Sokoto ko Kano ko wani gari, za ka ji unguwannin da ake samun wuta awa 2 kirgagu ne. Amma in ka tashi ka je jihohin kudancin Najeriya, musamman yankin Yarbawa, za ka samu wutar su lahiya lau, za ka same su da manyan kamfanoni. Shi yasa mutanen yankin mu ma ba za su iya amfani da kamfanonin da suke da shi ba, domin ba za su iya biyan man gas ɗin da suke sha ba domin su samu riba, ba zai yiwu ba, sai dai asara. Amma idan ka je wannan yanki na kudancin Najeriya, za ka samu manyan kamfanoni wanda ƙasar nan dole sai ta yi amfani da su, kuma an ɗauko kayan su daga kudanci an kawo arewacin Najeriya. To inda an gyara wutar ta arewacin Najeriya, ai haka ba za ta kasance ba, domin ƙasa ce mai yalwa.
To amma wannan ba laifin 'Yan arewan ba ne. Kwanan nan Muhammadu Buhari ya gama mulkin nan, ba a gyara wannan al'amari ba, sai yanzu da shi Bola Tinubu ya zo za a ce kamar yana nuna bambanci.
To ai shi zamanin Buhari har yanzu ba mu ji inda aka kwana da tsohon ministan wutar lantarki wanda ya ce gyaran wutar Mambila da ake magana, an shi tsohon ministan da ya tafi ya ce an gama komai, an gyara wurin ma na gab da fara aiki.
Sale Mamman,
Amma da aka samu canji aka ba dan jihar aiki wurin, ya je ci ko bushkilarin ba a fara ba, babu abin da aka yi, ko ice ɗaya ba a tsinke ba da cewa za a share fage domin wannan kamfani ya fara a fara kafa shi. Kaga wannan yaudarar 'yan ƙasa ce, kuma ya kamata mu 'yan ƙasa mu mai da hankali mu gane shin menene matsalar mu kuma menene matsalar ƙasar. Shin duk shekara ana kasafin kuɗi da wannan kamfani na wutar lantarki da ake bashi abin da yake buƙata ko ba a yi? In ma ana bashi, me aka yi da shi? Wutan nan bata samu ba, amma kullum ana kasafin kuɗi kuma ana ba su wani tallafi da kuɗaɗen da aka yi kasafin kuɗi. Kuma doka ta ƙasa haramun ne ka ɗauki kuɗin da aka yi kasafin kuɗi da su ka sa su inda aka ce za a kai su, ka kai su ba tare an sake dawowa a majalisa ba an sake bitar wannan ba su yi da aka kasafin wannan kuɗi. Amma ina kuɗin suke? Kaga 'yan majalisa nan za mu iya cewa ba sa aikin su, domin aikin ɗan majalisa biyu ne, dokoki da kuma bin kasafin kuɗi. Amma duk inda ka ji an yi wani cushe ko wani makamancin wannan, za ka ji 'yan majalisa sun yi shiru. Idan ka ga ɗan majalisa ya tashi yana kumfar baki a majalisa, to wurin naɗa shi kwamiti ne bai samu kwamitin da mashi daɗi ba. Yawancin zargin da ake ma 'yan majalisa kenan.
Iya, amma
Ga inda a daidai su mai da hankali, ya ake kasafin kuɗi, ina ake kai shi, in an yi ana yin aikin. Ya kamata a sake kiran tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi bayanin kuɗaɗen da ya ware a ɓangaren wutar lantarki, ina aka kai su.
Wa zai kira shi?
Gwamnati mana. Ya kamata gwamnati, 'yan majalisa na ƙasa sun hurumin su ne, ba hurumin shugaban ƙasa, su kira shi da shi da ministocin shi na ɓangaren wutar lantarki wanda suka jagoranci wannan hukuma, su zo su ma al'umma bayani me ya faru, ina kuɗin. In ba aikin ba, a dawo da kuɗin. In ma ba a sa kuɗin ba, mu gane cewa lalle 'yan ƙasa an wanke shi baya cikin wannan zargi. Amma dai mun tabbatar da akwai lauje cikin naɗi ga matsalar wutar lantarki. Kuma wannan wutar lantarki da kake gani ita ce matsalar Najeriya, domin wannan ta'addanci da kake gani yana ci gaba da ruruwa a wannan ƙasa ya samo asali ne akwai ƙwarin gwiwa da samun dama ga matsalar rashin wutar lantarki a wannan ƙasar. Domin garuruwan da ake kai wa farmaki, za a ga wa'annan 'yan ta'adda suna amfani da duhu sukan shiga su farmaki al'umma. Amma in akwai hasken wuta, mugu ba zai samu maɓuya ba, za a iya hangen shi ko ta ina ne. To kaga kamfanin wutar lantarki da kuma gwamnatin Najeriya ba su yi abin da ya kamata ba, domin wannan ɓangare ne da ya kamata a bashi muhimmanci fiye da saura.
Haka ne. Mu je ga matsala ta gaba, don ita ma za mu ce matsala ce babba, duk da dai takan tafi ta dawo, ba kamar ta wutar lantarki da take nan shekara da shekaru ba. A wannan harkar shigo da man fetur, duk da an samu matatar mai ta Dangote, amma dai wasu na ganin cewa ba a bashi gudumawar da ya kamata a bashi ta yadda man nan zai wadata a Najeriya ba. Kullum sai a riƙa faɗuwa da tashi akan abin da ya shafi wannan. Ka ratso doguwar hanya a cikin wannan yanayi, ya ka kalli matsalar wannan ƙarancin man fetur? An rasa inda matsalar take, daga kamfanin man fetur da dillalan mai na IPMAN, duk an kasa gano ina matsalar suke.
Wato Malam Umar, mu 'yan Najeriya ke bibiya mun san inda matsalar take.
To ina take?
Tun lokacin da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya naɗa Mele Kyari a matsayin babban shugaban hukumar wannan kamfani, gudanarwa na wannan kamfani na Man fetur na ƙasa, muka tabbatar da 'yan ƙasa za su shiga cikin hukuma.
NNPC, To.
Domin mun ga irin yadda yake zuwa taruka na duniya yake faɗin bai kamata ana sai da man fetur a irin farashin da ake sai da shi a Najeriya ba.
To kafin
Amma ya manta cewa a Najeriya na ake tono man nan. Kan nan babban matsalar ƙarancin man fetur ɗin, gar mu wahal da kanmu, suwa yake da gidajen mai a ƙasar nan?
Eh, 'yan kasuwa.
Ba 'yan kasuwa ba ne.
Ba 'yan kasuwa ba?
Gidaje ne na 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati.
Eh, amma a zahiri dai
A zahiri ai wannan labari ne, Alhaji, mu daina yaudarar junanmu.
To.
Mu gaya ma junanmu gaskiya. Yanzu irin su Mele Kyari yana shugaban NPC shekara 10, me yayi? Wani ci gaba ya kawo a wannan ƙasa? Kan nan mutanen da suke komawa gefe, abin da suke so shi za a yi. Lokacin Malam Umar Musa Yar'adua, duk gidan man da an Najeriya, idan direba ya ɗauko mai daga Port Harcourt ko daga Lagos, yana iya wata 2 ba a sauke mishi tanki mai lita 33,000 ba zuwa 45,000 ba.
Me yasa?
Domin man ya wadata. Kan nan Malam Umar Musa Yar'adua, Allah ji kare, cewa ya duk gidan man da aka samu, ba wai ƙara farashi ba, ɗigo guda in ka rage na lita, ya ce DPR su rage maka gidan mai. Kuma haka aka yi, ya rage farashin man nan, kuma man nan ya wadatu a ƙasar nan. Kafin ya zo ana shan wahalar mai, amma da ya zo sai ta tsarin gidajen mai, mai sai da mai a tanda zaka cin mishi yana kwana yana jiran sai ka bubbuge shi ka ce zuba min mai. Kuma a ƙasar nan a ce muna da matatu guda uku a Najeriya, har yau babu wanda ke aiki. Kan nan kana magana matatar kamfanin Dangote, ya za a su bari ta yi aiki? Suna hita da crude oil zuwa ƙasashen duniya. Dangote da yake a cikin Najeriya za su zan kai da su bashi mai ya sare da ya kamata domin ƙasa su samu sauƙi? Kuma banda kamfanonin su ne da manyan hannayen jari a ciki, su ne da manyan gidajen man nan. Za ka cimma irin su kamfanin AA da sauran ire-iren su, wayansu suna zargi da dama, 'yan ƙasa suna faɗin cewa dukiyar 'yan siyasa ce.
Ta iya ranar ma?
Da dama su ana zargin su cewa akwai dukiyar 'yan siyasa a hannuwansu, domin abubuwa ne bayyane.
Eh, amma zargi,
Idan za ka bi su ka ce ribar kaza daga shekara kaza zuwa kaza, ribar nawa ka samu, tanki nawa ka ɗauko, jirgi nawa ka ɗauko, transporter nawa gare ka, za ka buga ƙirƙiga ka gane cewa abubuwan lalle akwai buƙatar a musu dogon tunani. Don haka man fetur a Najeriya ba zai taɓa samuwa cikin sauƙi ba sai an yi jan ido, domin waɗanda za su yi jan idon kuma suna cin moriyar wannan matsala. A Najeriya fa ne aka ce an kawo mai mai ruwa, gidajen man ƙasar nan duk inda aka zuba ma mai a motar ka za ta tsaya ma ko ina ne, sai a ce an ɗauko mai mai ruwa. Yaya za a ce jirgin dako ya ɗauko mai daga wata ƙasa ya zo da shi a Najeriya, a ce wai da ruwa a cikin shi? Ko ma'aikatan da suka kawo man nan suna Najeriya, suna nan, sun an ba su riba su ba a yi komai akan su ba. Ai wannan ba daidai ba ne. Ya kamata 'yan ƙasa su tsaya su yi tunanin tanatsu, duk da mun san cewa kamar yadda na sha faɗi a baya cewa wannan matsala ba ta Tinubu ba ce. Ya kamata mu yi Tinubu adalci.
Yawwa, to ta ina matsalar ta samu?
Matsalar ta samo asali, ɗori ne wanda kariya ce da ta zo zamanin Buhari, ya ɗora ta yadda ya ga ya dace, kuma Tinubu ya alkawali ya ida alkawalinsa. Buhari ya zo ya lunka kuɗin mai, Tinubu da ya zo ya ce zan ɗora inda Buhari ya tsaya, ya lullunka, ya lullunka. An yi wani abu lokacin Jonathan, naira nawa ya ƙara? Ba zanga-zanga da ba mishi ba. Buhari na cikin wanda ya zanga-zanga, Malam Nasiru El Rufai yana cikin wanda ya zanga-zanga, su Amaechi na nan da rayuwarsu, duk ire-iren su. Amaechi ma ya taɓa cewa ya za a ce Najeriya ba a samu mai, sai gashi an bashi ministan wuta. Me yayi? Duk ire-iren su suna nan da ransu, ba zanga-zangar da ba su yi ma tsohuwar gwamnatin da ta gabata game da irin wannan matsalan. Kamar tattalin arziki da ake magana, a shekara ta 2012 Malam Nasiru El Rufa'i da me ya yaƙi gwamnatin Goodluck Jonathan? Da tattalin arziki. Ba abin da bai faɗa mata ba. Ya ce ta rusa tattalin arzikin ƙasa, an yi waye, an yi waye. Alhaji, mu tsaya mu fahimci ina ƙasar mu ta mai da gaba, ba wai mu tsaya muna gaya ma junan mu ƙarya ba, mu hito mu yi magana domin Allah. Amma wannan ƙasar kowa ya san gaskiya, cin hanci da rashawa ya dabaibaye wurare daban-daban, ma'aikatu ana zargin hukumomi da dama cin hanci da rashawa ya hana su su gudanar da abubuwa da ya kamata, domin suna moriya, shi kuma talaka yana ci gaba da shan hukuma. Yau ana sai da mai a Sokoto naira 10,000 galan ɗaya.
To, 10,000.
10,000.
To, dubu
Za ka je gidan mai yanzu ka diba ka ga ridin lita 1,500, 1,200, kuma a ce akwai hukumomi a ƙasa, akwai shugabanni a ƙasa. To wanda ya haka babu wata hukuma da ke iya hukunta shi saboda ya karya dokar sai da kayan shi.
Duk da ba akwai dokar da gwamnati ta ka'ide, idan za ka sai da mai ko wani abu wanda gwamnati ke sa gudunmuwa a ciki, tana da ka'idodi waɗanda za ka cika domin ka fara wannan kasuwa, amma dukansu ba abin su. Ya kamata hukumomin ma da suke kula da wannan wuraren a rusa su, don ba su da amfani. Da suna amfani, da ba za ka cimma layin gidajen mai ba. Mai zai taso, tanki zai taso da sunan gidan mai daga gari daga inda aka lodo shi, Port Harcourt ko Warri ko Kalba ko ina, amma za ka ga an hitar shi zuwa Nijar. Su waye bakin border? Ina custom ɗin suke? Ina DSS? Ina police? Ina immigration? Duk hukumomin tsaron nan da doka tabba dama akwai su bakin boda. Kuma ba wai ta cikin daji ake bi da tankunan nan ba, ta hanya ake bi da su. Kuma za mu damu ce ana fasa kwaro. Wannan labari ne kawai, Alaji.
Labari ne.
Labari ne kawai. Yan ƙasa za su ci gaba da ɗanɗana hukumar su tunda sun ji sun gani suna iyawa. Domin duk an ce hadarin da ya ba haka shi gobe an gani ba za ka tsaya ba. Amma muna roƙon Allah ya sa 'yan ƙasa sun koɗu, kuma zai sa mu gane matsalar mu domin mu yi abin da ya dace da mu.
To, mu kalli kalaman da shi shugaba Tinubu yake ta yi na ƙoƙarin ganin dai ya farfado da tattalin arziki, musamman a taron da yake halarta a ƙasar Saudiya a yanzu. Waɗannan kalamai ba abin yabo ba ne da ya yi magana a kan cewa duk duniya ba ƙasar da ma tafi wato tafi ta goma shi nan gaba kamar Najeriya. Da haka ya kira waɗannan manyan attajirai su zo Najeriya su zuba jari. Amma a lokaci guda wasu suna sukar yadda yake yawan tafiye-tafiye. Kai ya ka kalli a wannan bayanan nasa?
Wato bayanan da shi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi a wurin wannan taro da ya kira wannan, akwai attajirin da ma na ga ce zai sa hannun jarin shi a Najeriya.
Eh, na Samson.
To, babu wani attajiri a duniya wanda ya san darajar dukiyar shi wanda zai kawo dukiyar shi a Najeriya.
A kamar ya yanzu ka ce wani ya amince.
Eh, ai labari ne. Wannan labari ne. Ai siyasa, ƙasar da babu tsaro, ƙasar da babu wuta, ta za a bunƙasa kasuwancin? Ƙasar da kowa na abin da ya ga dama, dukiyar shi ma in ya samu yana iya cewa ba abin da za a yi.
A ba ko ina ne ba tsaro.
Me ba a yi ba a Najeriya? Me ba a yi ba? Wa'anda ke kula da wa'annan hukumomin, Alaji, in ka ji dukiyar yanzu fa a Najeriya akwai wa'anda sun fi gwamnati kuɗi, kuma kuɗin gwamnati ne suka mallaka ma kansu. Kuma irin wa'anda kake tunanin wanda yake da tunani yake tashi ya kwana ya tashi kullum yana ganin cewa dukiyar shi ya za a ta bunƙasa, zai kawo dukiyar shi ƙasar da babu wuta? Zai kawo dukiyar shi ƙasar da babu tsaro? Zai kawo dukiyar shi ƙasar da cin hanci da rashawa ya katutu a ko ina? Wannan mu canza tunani. Kuma shi maganar da Tinubu yake ta cewa wai Najeriya ta samu ta goma shi a idon duniya labari ne, domin an daɗe da an daɗe, ina zuwa, an daɗe da zubar da kiman Najeriya ƙasashen duniya.
Ga alama Ga naira tana ta farfaɗo.
Wannan labari ne, Alhaji. Wa'yansu ne ake so a karya ma jari. Wannan faɗuwar naira, wa'yansu ne ake so a karya ma jari.
Amma
dalili suna da yawa, Alhaji Umar, bari in kai ka. Yau zaka ji naira ta tashi, gobe zaka ji naira banda gobe zaka ji ta kare. Ya zama wasan kwaikwayo.
To ai
Malam Umar, ina zuwa. Duk duniya Najeriya kaɗai ce ke kashe naira duk duniya. Kuma duk ƙasashen nan na duniya ba ƙasar da ba ta hulɗa da Najeriya, ba ƙasar da ba ta da buƙata da Najeriya. In dai ƙasa ce a duniya, babu ƙasar da ba ta buƙata da Najeriya. Shekarun baya kafin 'yan siyasa su shiga da bara gurbin ma'aikatan gwamnati su lalata tsarin, akwai kuɗin suka yi darajar naira a duniya? Akwai su? Babu kuɗin da suka yi darajar naira a duniya. Yau Najeriya ita ce ƙasa ta farko da kuɗinta ƙasashen duniya suka cire hannuwansu da su ɗauke su su kai ƙasashensu, domin ba su da wani amfani. Tun lokacin da aka yi canjin kuɗin Muhammadu Buhari na farko, lokacin da yana soja, wannan abun ya zubar ma naira da mutunci a idon duniya, domin akwai ƙasashe ko ina ana zuwa a kashe naira. Amma tun daga wannan lokacin aka sa aka ja layi, aka ce daga rana kaza zuwa kaza babu wanda zai ƙara kashe wannan naira, an canza kuɗi. Kuma kuɗin nan sai dai ka zubar. Yana ɗaya daga cikin abin da ya haifar mana da matsalar rashin darajar naira ta zube. Kuma ba na tunanin cewa in dai ba mun samu masani na ɓangaren tattalin arziki ba wanda ya riƙa ƙasa kuma ya sa ƙasa a gaban shi da talakawan ƙasar, to talaka shi ɗai zai zo. Mu ci gaba da addu'a Allah ya riƙa mishi a hidda wannan ƙasa cikin hannu. Amma duk 'yan jari hujja suna shugabancin hukumomi da al'umma, babu ranar da talaka zai samu sawaba a wannan ƙasa. Shine gaskiyar
Amma ganin shi shugaba Tinubu na da kyakkyawar manufa ga Najeriya, ba za a yi fatan waɗannan abubuwa su daidaita?
Kyakkyawar manufa ta nuna ɓangaranci?
Akwai daidai.
Idan Tinubu ya naɗa mutum 10 a Najeriya, za ka ji mutum tara ko takwas jinsin kabilar shi ce da ya fito cikinta. Idan ya ba ku duk ministocin da Tinubu ya muna arewacin Najeriya, waye za ka zo ka yi gaba ka ce ya dace da inda aka bashi? Amma ka ɗauki nasu, akwai wanda bai dace da a bashi wannan shugabancin ba? Mu arewa ba akwai jajirtattun ba waɗanda suke iyawa ba, an ba su. Ana so a gina yankin ne? Ai yanki ana dibi wane ne da rauni. Masu rauni ne ake ɗauko ake ba su mukami a wannan tafiyar. Ga su can, ka taɓa jin yau hanyar da aka ce za a yi a wannan ƙasa tsakanin kudanci da kudanci, wani yanki da wani yanki, a ce za a gina hanya naira tiriliyan 12? Alaji, ko cikin tsakiyar teku za a yi ta, za ta ci wannan kuɗin?
Amma an ce zargi ne wannan, kuɗin ba su kai haka ba.
Su wa'anda suka yi abun su zo su musanta da kansu. Ko cikin tsakiyar teku za a yi, kaji an ce an cire hanya za a yi ta naira tiriliyan 10, ya kamata hankali ya tsaya ya nazari, ku gane cewa shin wai kuɗin nan kawai kwashe su za a yi da aka yi a baya ne za a ci gaba da yi, ko menene ke faruwa? Ya kamata, ni ban ga wai ta gomashin da ake iya jawo ma wannan ƙasar ba, kawai dai mutane suna faɗin albarkacin bakin su.
Mu je ga maganar Yaya Bello, watakila ita ce magana ta ƙarshe kafin mu buɗe layukan waya.
Na'am.
Yaya Bello yana ci gaba da guje-guje har kawo yanzu tun bayan wato fara farautarsa da a taƙaice ma dai hukumar EFCC ta ayyana shi ruwa a jallo bisa wasu zarge-zarge, amma daga bayan fage yana musanta waɗannan zarge-zarge, yana tura takardu, yana wanke kansa. A kuma jam'iyya ɗaya ake wannan. Wannan kamar ba nagarta ba ce ga gwamnatin Tinubu, kowaye ya saba ka'ida za a tuhume shi.
Wato Malam Umar Gombe, Yahaya Bello ya ban kunya.
To.
Mu da muke ganin Yahaya Bello a matsayin jan waya wanda yana idon shi buɗe suke, kowa yana iya gaya ma komai abin da yake so.
To ya kake so yayi?
Abin da Yahaya Bello ya yi na farko ya ban kunya, domin ya kamata ya zan namiji, bai kamata ya zama matsoraci ba.
Ya je EFCC.
Ya je ba EFCC ba, ko ina ne a Najeriya. Nawa aka yi ire-iren shi? An yanke wasu gwamnoni hukunci, an sako su, shi ma za a sako shi. Bangare ne na ra'ayin wa'yansu suke mashi bita da kulli. Ya hito ya face-face da su in shi mai gaskiya ne. Kamanta Yahaya Bello ne ya yi gwamna wata da watanni ya kasa biyan albashi, amma ya gina gidan biliyan kuɗi. Ma'aikata suna cikin kunci da tashin hankali.
To kai ma ka
Amma irin Yahaya Bello yanzu a ce wai shi Irin Yahaya Bello yanzu a ce wai shi ke gudu, hukumomi na neman shi.
tabbatar da laifukan ki.
Duk hukumar ma da ta ce wai ta ayyana Yahaya Bello a matsayin ruwa a jallo, ya kamata a sauke wannan shugaban hukumar.
To ya yake
Domin ina jami'an tsaron da ke rakiyarsa? Yan majalisa da suna aiki yau, da gwamnan Kogi an sauke shi, domin babu dokar da ta ce ya zo ya ɗauki mai laifi ya gudu da shi.
To yana da rigar kariya.
Rigar kariya, shi yake da rigar kariya. Tun da ya saba doka, a koma a waiwaya a majalisa wace dokar kariya da ta bashi. Su ma akwai dokar da ta ce in ya aikata irin wannan laifin, dai yayi awa 24 ba a sauke shi daga gwamna ba. Domin shi Yahaya Bello da kake ganin shi, waɗansu ne wanda shi ya waiga ya ga cewa ga waɗanda suka yi shi laifi. Mu gwamnan mu ana zargin shi da naira biliyan 70. Matawalle Maradun, ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro, Ya hito ya ce lalle Bawa, tsohon shugaban hukumar EFCC, ya turo wani da cewa ya bashi rashawa domin a rufe maganar.
Tsohon gwamna.
Yau ina yake? Yau Tinubu ya mai minista. Ina Ganduje yake? Gandujen nan da aka ga yana sun daloli a aljihunsa, yau shine shugaban jam'iyya.
Ai ba a tantance bidiyon ba.
Alhaji, ingancin bidiyo ya tabbata. Duk wanda an Najeriya, Jafar Jafar da sauran masana sun tabbatar da ingancin bidiyon nan. Amma yau a ce ire-iren su, ga gwamnoni nan irin su Wike da sauransu. Akwai gwamnonin da tsohon shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa ya hidda cewa suna sauka ranar 29 ga watan 5 za hukumar EFCC za ta gayyace su domin su ansa wasu tambayoyi. Akwai ma gwamnonin da suna kan gwamnati aka fara seizing na wasu kadarorinsu waɗanda suka mallaka ba kan ka'ida ba. Don haka Yahaya Bello wani ɓangare ya yi daidai da ya gudu, saboda akwai shahuhu da mai waɗanda su ya kamata a ce in ma ɗauri, in ma hukuncin su ma kyawun su kisa, domin irin halin da Najeriya take ciki.
Mun san 'yan majalisa yana da wahala su yi dokar hukuncin kisa a wannan ƙasa ga wanda ya cin hanci da rashawa, saboda da yawan su wa'annan tsaffin gwamnoni ne, tsaffin ministoci ne, su ne suke zuwa majalisa suke yin dokoki. Da haka kuma ana zargin su cewa su kansu sai an ba su na goro kafin su samu wata doka hannu, ko kuma kafin su tantance wani, ko kuma wata hukuma ta tsaye da kafafunta sai sun samu na goro, ko kuma sai an ba su wa'anda za su. Ana zargi, kuma wannan zargin wasu wurare da yawa ya tabbata. Yanzu ba tushe aka yi ba, ina Ningi? Shi ma da hito ya ce an yi tushe, ba an ba shi ba? Ko ya musunta cewa bai ansa ba? Duk tsohon sanatan da ya zo nawa aka bashi? Ai akwai sanatan da ya ce ni na karɓa, kai ma an baka, kuma cikin su ne ya mayar. Wannan kawai ra'ayi ne na wa'yansu, idan su kwana biyu ba a ji su ba, su yi but su wata kalma wadda za ta tada hayaki. Kuma mun gano su, kuma muna da niyya yanzu matasa na ƙasa mu hito mu shiga siyasa, mu kau da ɓargurbi domin ƙasar mu ta tsaye da ƙafafunta, domin an cire kishin ƙasa. Yanzu wa'anda ke shugabanta mu ba 'yan kishin ƙasa ba ne, 'yan kishin aljihunsu ne. Yau za ka san mutum bai da ko sisi, ya riƙa mukami ko ya riƙa ofis babba, za ka gane ya mallaki abin da hankali ba a ɗauka. Alhaji, wace irin ƙasa muke? Ko yaushe ana gaya mana kishin ƙasa, kishin ƙasa, yana kishin ƙasa yake? Tun da aka magana kishin ƙasa, ai tun da aka fara cewa arewa maso yamma, arewa maso gabas, kudu maso kudu, kudu maso, ai Alhaji, an riga an raba ƙasa. Domin da akwai kishi, kawai da an tashi magana za a ce Najeriya. Duk magana za ka yi za ka ce Najeriya, ba magana kabila ta wani, a'a, kowa naka ne. Shi zai sa ƙasa ta tsayi da kafafunta. Kan nan duk wani mai kirkira a Najeriya wanda Allah ya bashi wata baiwa, wanda Allah ya bashi wata baiwa, za a gan shi a Najeriya ba a ɗaukai bakin komai ba. Domin da lokaci zai bamu, duk da na san baka tambaye ni ba, amma jaridu sun buga wannan labarin kusan sati 2 ana ta kai da kawo kan shi cewa gwamnonin arewa sun tafi neman hanyar shawo kan matsalar tsaron ƙasar nan. Wannan abun kunya ne, kuma ni na yi takaici, na yi bakin ciki da ma na samu gwamna na a cikin wannan jerin.
To amma kuna fama da matsalar.
Ni na yi bakin ciki.
To me yasa?
Ina masanan mu? Ƙasar American da suke godogo da ita, ita kanta bata tsara kanta ba. Isra'ila da ake ganin cewa wata ce a duniya gurin harkar tsaro, yaushe aka farmaki, aka kai mata farmaki? Me ya faru? Yau ina masananmu wa'anda ƙasashen na duniya da su suke amfani, idan baki ya ɓace su za a kira su da shi?
Amma gaba da
Ko nan gidan, ko nan gidan, bari in baka misali, ko nan gidan akwai ƙwararren da ko yaushe in kai hira da shi zai ce hukumomin tsaro su zo nan kai su inda 'yan ta'addan nan suke.
Haka ne.
Ina jami'an tsaro? Ku zo nan kai ku inda inda bargobin nan suke. Me yasa ba a kiran ire-iren su? Me matsala? Wanda a ƙetare yanzu kai ka isa ka tai American ka ta haɗu da ɗan American ka ce mai zan ma tambayoyi, ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya baka bayani. Amma saboda ƙasar mu zube take, kawai za ka ga bature ya ƙirƙiro wani kamfani ya zo Najeriya ya ɗauki mutane ya ba su wayoyi, kawai sai a tarar kai da omo ko sabulu, zan ma tambayoyi cikin amincewa ka, ya kaza, ya kake ganin kaza. Alhaji, sun zo sun ɗauke bayanan sirri sun tafiya su. Ga ku da ƙwararru wanda Allah ya hore mu baiwa da tunani, waɗanda suna da ƙwarin gwiwa kuma suna da kishin ƙasar nan, ku kira su, ku zauna da su, ku tambaye su menene mafita. Alhaji, za ku ɗauki kuɗin al'umma saboda dai ana abubuwa na rashin kan gado, ku tashi ku tai American ku ce wai kun ku shawo kan matsalar tsaro. Ya za a American ta kare ku? Duk ƙasar da ake zargin American ta shiga cikin ta, akwai buƙatar da take da ita a kanta. Ya kamata gwamnonin nan su dawo cikin gida, su zo, muna da tsahin jami'an tsaro da ƙwararru, su zo su yi abin da ya kamata. Amma zuwa wasu ƙasashe neman wata gudunmuwa ba shi ba ne mahita.
A daidai
A cikin gidan dai da ba a so, wa'annan dai baka fatar da ba a so, ba a ƙauna, ake rena tunanin da Allah ya ba su, su ɗin nan suke iya magance wannan matsalar da ƙarfin Allah.
To Allah ya magance mana.
Amin.
Muna tattaunawa ne da mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Alhaji Sanusi Lala daga Gusau, wanda kuma a daidai wannan gaba za mu tafi don mu ji muryoyinku a cikin wannan shiri, ku tofa albarkacin bakin ku kamar yadda muka saba. Amma kafin haka bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai zama filin naku ne, a dakace mu.
Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Muna tattaunawa ne a cikin shirinmu na sharhin jaridu tare da Sanusi Lalan.
Wanda kuma yanzu lokaci ne kamar yadda muka bayyana da za ku kira ku tofa albarkacin bakin ku. Ga dai lambar akan akwatunan talabijin ɗinku kamar yadda aka saba. To, ga kira na farko. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da safiya, barka da ƙoƙari, Haji Umar Gombe.
To, barka dai Habu Oga mai kantin sauƙi, barka da shigo.
Lalan, barka da zuwa wannan gida mai albarka. Allah saka da alheri, Allah ya komo mu da shi gida lafiya.
Amin, amin.
To masha Allah, to lallai Sunusi Lalan yayi jawabai kuma yayi sharhi akan abin da suka dace. Lallai ya san abin da ke damun ma a ƙasar nan, duk da ke kuma shi ma mai sharhi al'amuran yau da kullum ne. Lallai akan maganar tsaron da ke damun Najeriya, ya kamata a ce lallai ko ba komai a ce yanzu abubuwan ba wani abu da ana labarin wani abu ne. To amma ni gaskiya duk irin abubuwan da suke faruwa, akwai laifin gwamnatin tarayya, akwai laifin gwamnatin jihohi, akwai laifin gwamnatin ƙananan hukumomi. Ni na tabbatar da cewa in dai ana so a kawo ƙarshen tsaro, ƙarshen maganar tsaron nan da 'yan ta'adda na waɗanda suka tabe mu ba dare ba rana, kullum so suke zo su kwashe mana ƴaƴanmu da iyalanmu su fyaɗe, su yi ƴaƴan fyaɗe a gaban uban yarinya, haka za a yi wannan hidimar. To ni na tabbatar da cewa akwai hanyoyin da za a mutanen nan ana waya da su, kuma mutanen nan an san inda suke. To ta wannan lokaci muna da jami'an gwamnati kala kala, akwai DES, akwai masu fararen kayayyaki. Ta yaya ne ba za a ba a ce a zo a fatattake wa'annan mutanen, a kawo ƙarshen wa'annan abubuwan? Amma in mutum laifi ya ma gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha ko gwamnatin karamar hukuma, a yau ɗin nan duk inda yake sai an je an sa kuto shi, an kamo shi, an hukunta shi. To lallai ilalla mu mutanen Najeriya a yanzu mun waye, mun san abin da ƙasa take ciki a yanzu. Lallai ilalla matsalar tsaro a Najeriya matsalar gwamnatin tarayya ne, matsalar gwamnatin jiha ne. In suna da in sun so wannan abin ya dawo ma sai tarihi gaba gida an san yadda za a yarda da wannan abin. Amma an kakaba mutanen arewacin Najeriya domin kan hankalin su ya kwanta, saboda an su ne suke zaɓen gwamna, su ne suke zaɓen shugabanni misali na ɗan ƙasa. In sun ce wannan za a yi, wannan ɗin shi za a yi. To yanzu shi yanzu talakan arewacin Najeriya ba ta wannan abin yake ba, ta zaman lafiya yake yi. Kuma sai ga wannan abin kuma yanzu ya abin nan, man fetur mu a nan jihar Kaduna ya kai kusan ₦1,000 ₦50. Don Allah ina talaka zai sa kanshi a ciki? Lalle ya kamata gwamnatin tarayya ta shigo cikin wannan abubuwan dumu dumu da ta kawo ƙarshen wannan abubuwan. Ina muku fatan alheri, ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Kaduna.
To muna godiya Oga Habu mai kantin sauƙi daga Katsina. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, Usman Umar Gombe ne, mazaunin Lagos.
To Umar Gombe?
Yawa, eh.
Ok, sunanka Umar Gombe kai ma, to barka da shigowa.
Sunana Usman Umar Gombe.
Oho, Usman Umar Gombe, to madalla Usman Umar Gombe, barka da
Yawa. Yawa, babba ina so da farko zan yi babban bako Musu Malam barka da zuwa, ina masa fata alkhairi.
Yawa, ina godiya.
Yawa, to kuma ina son yin magana kan gwamnan jihar Kogi, Yahaya Bello.
To bismillah.
Don Allah mu magoya bayansa, don Allah ya taimaka mana, ya taimaka mana dai kan magana nake kullum, ya taimaka mana jiya bawa fadar shugaban kasa haƙuri, ba don komi ba, saboda mu magoya ba su samu kwanciyar hankali.
Hakuri kamar nan ne?
Aikata mata.
Hakurin da zai ba su?
Eh, ta yi, shi ya san laifin da ya aikata mata. Shi ya san laifin da ya aikata mata, saboda ƙasar nan idan baka da wani laifi ga fadar shugaban kasa, ba su yi kawai EFCC ba. Ƙarshe ma sai dai ya samu babban matsayi. Akwai wanda suka fi shi laifi, amma ga su da manyan matsayi, amma shi saboda akwai laifin da aikata mata, mu dai magoya ba su san a ina ne ba. An yi gwamnatin nan ba sunansa a cikin manyan wannan mukamai, hatta ƙanana ba mu ji shi ba. Kuma ga shi yanzu an bi an za a bi su da wani bisu da kullun cewa yayi kaza, yayi kaza, alhali shi kuma shi nasa bai zama komai ba, tunda talakawa ba sani ba. Ga wanda suke da kashi a zuwa musu wanda duk duniya ta sani, amma ba wanda yake musu uffan. Mu duk muna da kwata mu magoya bayan sa ya taimaka mana, ya haƙuri, ya je ya ba wa fadar shugaban kasa haƙuri, saboda mu samu kwanciyar hankali mu magoya bayan sa.
To watakila ko ya tsaya takara da shugaban kasa ne?
Eh, ya tsaya takara din haka ne, amma kuma ya tsaya takara din akwai wanda suka tsaya da yawa. To takan iya wanda suka tsaya da yawa din su ai sun samu zaman lafiya, sun ba maki su da suka tsaya takara din suna zaman lafiya, sun je sun ba shi haƙuri ne game da kurakuran da suka masa. Sai kuma idan bai biya ba da haƙuri ba, muna roƙon sa don Allah in yana ji ya taimaka ya jiya ba da haƙuri, saboda mu magoya bayan samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Assalamu alaikum.
Yau alaikum salam. Wannan Usman Umar Gombe. Usman Umar Gombe, wannan ra'ayi naka. To ga dai lambar waya akan akwatunan talabijin ɗin ku. Aji Sanusi, kana jin Ra'ayoyi, bari mu dai ci gaba da ɗaukan kiraye-kiraye. Assalamu alaikum.
Amin, alaikum salam.
Na wake magana?
Abdullahi Ibrahim daga yankin Nasarawa Ara.
To Abdullahi Ibrahim, barka da shigowa.
Mutum abu ne na magana.
To.
Yankin Nasarawa.
To bismillah.
Gaskiya ina ji daɗin maudu'in da kuke faɗa da kuma irin da kukan kawo bako cikin gidan rediyo mai girma na Abuja gaba ɗaya. Gaskiya nukan jin daɗin irin abubuwan da ake tattaunawa. Sai yasa na ce gaskiya ya kamata shigo, domin na daidai na jin maganin kullum, kowane lokacin nan ina turare gidan rediyon nan, kuma gaskiya ana ji daɗin abun da ake tattaunawa. Yau na shigo ne faɗa kalmar guda ɗaya wanda ku kuke faɗa, wanda ina jin daɗi sosai. Domin kalmar guda ɗaya shine duk ranar da za a ji abun da bai kamata ba a yi bayana a kai, hagan ba abun da ya wuce wannan. Wannan an tsince rayuka, an kuma ba jama'a fahimta. To kagan ba abun da ya wuce wannan, har riga an cuce rayukanmu gabaki ɗaya kenan.
Gaskiya ne.
Sai yasa na ji daɗin wannan, nake barin shigan gaishe ku, in gaida bakon da kuke kawo da kuma manyan gidan rediyon gabaki ɗaya.
To, Malam Muna godiya da wannan fatan alkhairi da kai mana. So da fatan na.
Sannan kuma shugabanninmu na Najeriya, Allah ya kawo musu tunani masu kyau, wanda sun bi shugabanni, Allah ya kawo musu tunani masu kyau.
Amin.
Su masu bata kasan da ana hana ruwa gudu, Allah ya kawo musu wani tunani masu kyau wanda su da kansu ba wai ta musu wa'azi ba, su da kansu su dawo su tabbatar su ce wannan ayyukan da muke yi ba daidai ba ne. Daga nan kuma daga wannan lokaci su ma su yi la'akari su daina abubuwan da bai kamata ba, domin ana wannan abun an san akwai rahira. Ranar mutuwan kai ɗaya ne za ka kwanta kabari ko da ba hukuncin komi, amma maganar da za ka kwanta kaɗai nan kawai ya ishe ka ka daina wani lissafi na mugunta na duniya. Wannan kawai ya ishe ka, ba wai sai wani ya maka wa'azi ba.
To muna godiya Malam Abdullahi da wannan, Allah ya ba shugabanninmu iko.
Yawwa, magana kenan, na gaishe ku, a huta lafiya.
To madalla, muna godiya ƙwarai. To bari mu je ga kira na gaba. To wannan ya tsinke. Ga dai lambar na akan akwatunan talabijin ɗinku, za ku iya kira ku shigo cikin shirin domin ku bayyana ra'ayoyinku ko wato ƙarin haske akan wato wasu kila abubuwan da muka rage a baya. Ga dai bakon namu Sanusi Lalan tare da mu a cikin zauren yada shirye-shirye. To a kafin watakila kiraye-kirayen su ci gaba da ta. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Mati Badamasi.
To daga ina Matthew Badamasi?
Eh.
Daga ina?
Daga Lagos.
Daga Lagos. To Matthew, barka da shigowa.
Yawa, ina muku fatan alkhairi, barka da warhaka.
To madalla, madalla, muna
Ina babban bako barka da zuwa, Sanusi Lalo.
Yawwa, barka da ƙoƙari.
Ubangiji Allah, yadda Allah ya kawo shi lafiya, Ubangiji Allah mai da shi gida lafiya.
Allah.
Ya dama na kira ne yanzu ke kula muku fatan alkhairi.
To Matthew, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan fatan alkhairi. To ya ce ya kira ne ya mana fatan alkhairi, muna godiya ƙwarai. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, Malam Umar Gombe da kuma Alhaji Sunusi Lalan, barkan ku da warhaka. Kai tsaye kuna tare da FNB daga jihar Lagos.
To ya zambi, barka da shigowa.
Da Sunusi Lalan, barka da ƙoƙari ƙwarai da gaske. A gurguje Malam Umar, akwai jaridar da ta yi maganar kafin a samu wadatacciyar wutar lantarki sai an kashe miliyan ne, dala miliyan 10.
Biliyan 10.
Biliyan ne, dala biliyan ne.
Dala biliyan 10.
Trillion.
Trillion.
10, trillion 6.
Eh, zai ɗau tsawon shekaru 10 ya ce.
Trillion kusan 9.
Malam Umar, ayar tambayar shine ina batun dala biliyan 16
Ta tun daga Gwamnati ta Ta shekar yawa ya ake ciki, akwai ba za ta lissafa ba.
Obasanjo. Obasanjo.
Ina 'yan tsibire-tsibirin kuɗaɗe da ake sa a su Mambila Hydro Project da sauran makamantansu, duk ina suke? Wannan wato al'amuran ne suka rasa, wato kamar warwaso ne na dukiyar ƙasar ake yi ne, ko kuma yaya ne? Idan ba haka ba, a tattaro irin wa'incan kuɗaɗe mana da kuma an yi ayyukan, a nuna wa duniya ayyukan da aka yi, a ce to shikenan, za a rage kaza ne tunda yanzu ana da kaza da kaza da kaza. Tunda dai idan an ce ana aiki, ai ya kamata a gani a ƙasa, Malam Umar.
Gaskiya ne.
Ya kamata a gani a ƙasa, a ce an siya kaza da kaza na biliyan 16 nan, saboda haka yanzu an gama da wannan gabar, wannan gabar za a je. In ko ba haka ba, kenan ma ba da gaske ma ake yi ba maganar wutar lantarki a ƙasar, ba da gaske ba ne kuma ba ɗauko hanya ba. Sannan a gurguje maganar tsaro ɗin nan, a Malam Umar, hakikatul amru, babban hurumin mahukunta ko gwamnati shine tabbatar da tsaro da kuma wato kariya ga dukiyoyin al'ummar da ake mulka. Idan hakan aka gaza samar da haka, to ko shakka babu akwai ƙalubale. Sannan kada mu manta, mu arewa maso yamma, mu fa aka fi wato kullawa wannan ƙalubale, kuma aka ɗauki shugabancin wa'annan hukumomi sukutun da guda aka ba wa'annan hukumomi, aka ba 'yan wannan yanki, amma suka tashi suka wanke kafa suka tafi wai wata ƙasa wai domin a zo a bata tsaro a yankinta. Sai ka ga to ta ina, Malam Umar ka
Kai ma baka goyi bayan wannan yunkuri ba?
A'a, ina goyon bayan wato tsari na samar da surveillance na tsaro, wanda surveillance ɗin nan ba zai samu ba dama sai da irin kimiyya na irin wa'annan ƙasashe. Amma ku je ku zauna da kokon bara a gabansu, to ta ina? Domin kuna maganar cewar idan za su iya ceto ɗan ƙasarsu a ƙasar Nijar a cikin wasu awanni, to ya kamata su taimako. To shikenan, sai ku karɓi wato a fasahar da suka yi amfani da ita, ku sa kuɗi. Duk duniya yanzu surveillance ake amfani da shi, amma ba ku je ku ɗauko wasu mutane ku kawo su, wasu ƙasashen suna yakice su, ku kuma kuna so ku kawo su. Idan da gaske ake maganar tsaron nan, mu koma baya mana. Ai da babu kimiyya kamar yadda ta wadata yanzu, Malam Umar, amma duk bakon da ya zo yankin ku sai an je an sanar da dagaci ko mai unguwa ko kuma waye, kuma an zauna lafiya. Duk bakon da ya zo daga ko ina sai an je an sanar, amma yanzu daga ko ina ka zo za ka je mai unguwa ne, wani mai unguwan ma shi zai goyi bayan a baka haya.
Gaskiya ne.
Ba tare da an san ko kai waye ba. To a koma wa'annan traditional institutions din, a sa su a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, a sanya musu idanu, a ba su dama, a gani, za a ga sauyi. A kuma wadata ƙananan hukumomi da wannan cin gashin kai din da ake magana, a sake musu shi.
Shine gaskiyar magana.
Ai shine babban masifar wannan abubuwan, Malam Umar. A bada yancin gashin kai ga ƙananan hukumomi, a koma traditional institutions, a sa su a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, a ba su dama, a gani, za a ga sauyi, Malam Umar.
Gaskiya ne.
Za a ga sauyi.
Gaskiya ne.
Muku fatan alkhairi, babu lokaci. Shi kuma Yaya Bello, ai kar ya manta, an ce fa kai ba mai laifi bane sai in har kotu ta tabbatar da laifi a kanka. Ya manta da wannan? To ya je bari gabatar da kai shi kawai, in ba shi da laifi, ba shi da laifi, simple as that.
Gaskiya ne.
Ina muku fatan alkhairi, a tashi lafiya.
To SMB daga jihar Lagos, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka. To ga dai lokaci na hararanmu, za mu amsa watakila wayoyi kaɗan mu ba bakonmu dama don mu naɗe tabarmar shirin baki ɗaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa amina alaikum salam. Wa amina alaikum salam.
Na'am, bismillah, muna jinka.
Sunana Malam Sahabo Jauro.
Malam Sahabo Jauro, daga ina?
Daga Adamawa.
Daga Adamawa, barka da shigowa, Malam.
Daga Adamawa, Mubi North Local Government.
To Malam Sahabo, barka da shigowa.
Yawa, ni akwai bakon da ya yi magana ɗazun nan. Wallahi I have high esteem, regard and respect for him.
To me
Irin ya kamata su zamanto shugabannin mu a ƙasar nan.
To me
Baya tsoro kuma ya zamanto shi zakara na ne.
Na'am.
Ubangiji ya ba shi izini da ikon faɗa gaskiya, ya ba shi wisdom na Annabi Suleiman, ya faɗi gaskiya, ya ƙayatar da gaskiya, kuma ya kare shi daga dukkan sharrin masu sharri.
Na'am, amin. Amin.
Shi ne contribution nawa.
To
Da ƙarshe zan ce wannan babban gidan TV naku ko kuma Allah ya da baku basira.
To, Allahumma amin, Allahumma amin. Sahabo daga Adamawa.
Muhammad. Former chairman na Mubi.
Oh, wai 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 wai, to lalle muna
Na yi chairman ɗaya, na yi chairman biyu. Abun da ya faɗan nan shine tabbas na yi, na aiwatar kuma na samu nasara.
Allah sarki, Allah sarki, to Allah ya kara maka nasara.
Shi ne ake cewa qulil haqqun walau kana murran.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne. To Allah ya kara ɗaukaka, Allah kuma ya kai ka wani matsayin da ya fi wannan.
Duk lokacin da aka kauce da gaskiya, to muna cikin wahala.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa da shi tsohon kantoma ne na karamar hukumar Mubi, wanda ya ma bayyana cewa ba sau ɗaya ba ya yi wannan shugabanci kuma ya kwatanta. Ina ga mutanen Mubi za su mafi mu tabbatar da wannan insha Allah. To ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, bismillah. Bismillah. Bismillah, muna jinka. Eh, ka daina sauraron mu daga talabijin, ka saurare mu kawai daga kan wayar taka kai tsaye. Eh, yawa, bismillah. To ina ga kana da ɗan tangarɗa. Yawa, ka rage ƙaran akwatin talabijin ɗinka ko yawa ka saurare mu kawai ta wayar da muke. To ina ga kamar bai fahimta ba, wayar ta sama.
Bai gane abin da kake so ka sanar da shi ba.
Yawa, bai gane abin da muke cewa ba, domin idan ana sauraron mu ta talabijin akwai tazarar wasu daƙiƙu da kafin ya kai gare ka sai ka ga ba ma tafiya a shafi guda. Amma idan zaka saurare mu kai tsaye da ta waya, to shine za mu ji ka ka ji mu. Amma ta akwatin talabijin akwai ɗar tazara in ba a nan Abuja kake ba. Ko da ma Abuja kake, ba lalle mu tafi a lokaci guda ba. To ga dai lambar a nan kan akwatunan talabijin ɗinku. Ina ga kamar layi ɗaya ya kamata mu ansa mu miƙa zuwa ga shi wato bakon namu na yau domin mu rufe tabarmar shirin. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah, ina yi a yau?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Da aiki?
Aiki da godiya. Da wa muke tare?
Kana magana da Mamuda ne daga Adamawa State.
To Mamuda, barka da shigowa. Ya Adama?
Adamawa lafiya Allah.
To madalla.
Allah. Na son yi ma wanda ya magana daga Mobin nan.
Yawa, bismillah.
Ina son gane cewa ya tuna fa lokacin da Baba Buhari yake magana yana neman kamfen, abin da yake fada har wani lokaci ko ka yake yi da yawaye.
Shi Buhari ba?
Eh, to kada ya ji magana bakun mun da yake maganan nan, shi ma wani lokaci da an ba shi wannan daman zai yi wani abu da Buhari ya yi.
A'a, to ai ya riga ya yi shugabancin karamar hukumar Mubi har sau biyu, yawwa, kuma kamar yadda ya ce ya kwatanta ƙwarai da gaske.
Haka. Da shi ne nake kada ya ga kamar abin da bakunmu ya faɗa.
Oho, to wannan a dai fa.
In an ba shi dama zai yi wani abu babu.
Wannan kamar fatan alkhairi kake yi kenan ko addu'a za mu ce kake yi masa?
Na gode.
To madalla. To ina ga Alhaji Sanusi, lokuta sun tafi. Ina ga bari mu baka mintoci 5 ka ji kiraye-kirayen da muka samu daga sassa daban-daban.
To alhamdulillahi, duka masu kira sun nuna cewa su kansu ƙasa ce a gabansu kuma suna bibiyar abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasa. Shi yasa a kowane lokaci duk abubuwan da suke yi za su aje su domin su saurari wannan faɗakarwa da wannan gidan TV mai albarka ke yi domin wayar da al'ummar ƙasa su san halin da ƙasa take ciki da kuma abin da ke faruwa. Wato kowannensu ya yi kira kuma ya yi tsokaci a kai. Bari in ɗauki wanda ya fara buguwa daga jihar Katsina.
To na.
Abu Gadaba ya yi magana na cewa lalle wannan ƙasa tana buƙatar ɗauki man fetur da sauransu.
Musamman yawa
In ka ɗauki kamar bayanin na ma farko na ce Malam Umar Musa Yar'adua, Allah ji kare ko shi, muna jinjina mishi, muna mishi fatan alkhairi da shi da uwayenmu da sauran musulmi baki ɗaya. Wato matsalar mai a Najeriya, kamar da na sha faɗi, matsala ce wadda hukumomi ba su aikin da ya kamata. Da hukumomi na yin abin da ya kamata, Malam Umar Gombe, Mutanen karkara, yau mutumin Abuja ko naira 10,000 lita ta kai zai saya, saboda ba kuɗin shi bane, walau kuɗin al'umma.
Ne, amma ba ko
Da yawansu ai yau kuɗi na hannun 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati. 'Yan siyasa, duk ɗan ma'aikacin gwamnati wai ɗan kasuwa mai ƙaramin jari, tun zamanin Buhari aka gama da shi. Wanda ke zuwa da 10,000 ya sau buhun dawa ko 7,000 ya so buhu uku ya kasa, an waye gari sai ya yi ciko ya samo rance ya sau buhu ɗaya. Mai sayan lita, mai cika tanki da 13,000, yau sai ya sa dubu kusan 43 ya cika tankin shi da mai. Ta yaya za a samu ci gaba? Kuma wannan matsalar yau zirga-zirgar da ake yi tsakanin kudanci da arewaci yau ta tsaya cif. Yau ko da mara lafiya gare ka a gida, ko dai ya mutu ko kuma a ɗauko ƙaramin likita wanda bai da ƙwarewa ya zo ya diba shi, domin duk babban likitan da ke ansa sunan shi babban likita yana da wahala in ba kana da hannu da shuni ba ya zo gida ya saurare ka. To abin hawa kafin a je a kai ka asibiti a baka gudunmuwa ta musamman, rai ya halin shi ko wani abu ya ƙara faruwa. To kaga ya kamata gwamnati ta tashi tsaye haikan. Duk da mun sha kira ba mu ganin canji, amma muna ci gaba da kiran har gwamnati ta yi abin da ya kamata. Gwamnati ta tashi tsaye domin al'umma suna cikin wani hali kuma kunci na mai tsanani, wanda shi ne ke kawo mana abubuwan da ba ma so mu ji. Yau tashin man nan, idan za ka je ka yi niƙa, mutumin ƙauye zai yi niƙan abin da zai ci, idan ana ma shi ₦100, yau sai ka ba da 300. Kuma 300 nan ba duk mutum ke fita a gidan shi bai same ta.
A ƙauyen.
A ko ina ne, Abuja ma yanzu ai ba duk mutum ke samun 300 a yini ba. Ina aikin da za ka yi ka samu 300?
To, akwai matsala.
Masu neman yau in ka bi titunan garin nan, ko ina ka bi mabarata sun yawa, yan bola sun yi yawa, kuma wa'annan suna yi ne domin su samu abin da suka ci. To ta yaya ƙasar da aiki ya gagari talaka, kuma kullum masifa na ƙara hawa ta tsada kaya, kuma gwamnati ta ce za ta daidaita wannan kayan masarufi a wannan ƙasa, to kuɗin jigila ya tashi, ya za a yi gwamnati ta kawo ɗauki a wannan ɓangaren? Kaga muna kira gwamnati ta tashi tsaye domin abin ya kai ko kaka. Sai ko magana da shi SMB ya yi, kamar ai na yi ta.
Eh, haka.
Na ce ni ban goyi bayan gwamnoninmu da suka je America neman mahita ba. Su dawo cikin gida. Cikin gidan nan ne waɗanda suka zan dazuzzukan nan suke, akwai masu unguwanni, akwai uwayen ƙasa, akwai dagaci, akwai waye, akwai zaune gari banza, su ma suna da gudunmawar da suke badawa. A je a zauna community na wannan yanki, kowa ya san mai laifi, ba sai an tayi wuri da shi ba. Babu wani mai laifi da zai taso daga Sokoto ya je Adamawa face an san yana Adamawa ba.
Gaskiya ne.
Kan nan kafafen sadarwa na ƙasa sun gwamnati ta ba su dama, sakacin yayi yawa. Yau a ce idan ka saci wayar wani babba za a iya kama ka, amma yau mutum ya tsare ka ana cinikin ka kawo akuya, ana ragame ina haɗin masayar ba.
An gaza kamo shi.
Kuma an gaza kamo shi. Wace irin ƙasa ce? Kuma duk wuraren nan mun sa abin da ya faru kafin a yi zaɓen shekara ta 2025 a Najeriya, mun sa abin da ya faru arewa maso gabacin Najeriya, mun san irin gudunmuwar da gwamnati ta bayar domin a yi zaɓe. Kuma irin wannan kamfanonin ne aka yi amfani da su aka biya buƙata har aka samu zaman lafiyan da aka yi zaɓe. Me yasa yanzu ba a yi amfani da irin wannan fasahar a je a farmaki wannan mutanen? Muna a cikin wannan ƙasa, amma yau da zaɓe ya zo za a ga gwamnati ta tashi tsaye ta yi abin da ya kamata domin a samu damar yin zaɓe lafiya. Amma yau an gama zaɓe, talakawa ba su. Yau ka sani a arewacin Najeriya noma ya zagaye jihohinmu gabaki ɗayansu, Sokoto, Kebbi, Kaduna, Zamfara, Katsina. Yau noma ya gagara wa'annan jihohin, kuma wa'annan jihohin su ne ke ciyar da wannan ƙasar. Ga Taraba can, irin yadda Allah ya ba Taraba ƙasar noma da jihar Zamfara da Katsina da Kaduna ƙasar noma, suna da albarkar ƙasa, duk abin da aka shuka zai fito. Yau duk gonar da ake yin buhu 100 ba ta nomuwa a wa'annan jihohin. Akwai na san jihar Zamfara mai gona guda da ake buhu 30,000 cikinta, yau ba a iya noma buhu 5 ciki, buhu 5 ba a iya noma don ba ta zowa, saboda wa'annan ɓata garin sun je sun samu kam, sun yi wuraren sun zauna, kai baka isa ka je ba. Da haka duk wanda ka gani a wannan wuraren yana da hannu da su. To ya kamata gwamnati ta sauya tunani, in ma wa'yansu ne suke amfana da wannan, To ya kamata gwamnati ta tashi tsaye ta tuna cewa amana ce aka ba su na al'umma, kuma Allah zai tambaye su da suka gudanar da wannan mulki. Amma muddin aka ce sai an ɗauko bako daga wata ƙasa, face muna da matasa da suna ƙirƙira ƙirƙira, ba abin da Allah bai ba mutanen Najeriya ba. Ba li'imar da Allah ke yi a duniyar nan wadda mutanen Najeriya bai mana wannan li'imar ba. Al'umma ce ake gorogo da su a duk duniya. Najeriya Allah ya bata bai wasu. Duk wani sinadari da ake haɗa wani abu a duniya muna da shi a Najeriya. Ina ma'aikatar ƙere-ƙeren mu? Yau in ka ɗauki yaron da bai taɓa zuwa makaranta ba, ka ba shi kwamfutar nan, zai iya buɗe ta ya haɗa ta, kuma zai iya shiga ya taɓa nan, ya taɓa nan, ya haɗa, saboda ni yana taɓa ta koyo shi, kuma zai iya kawo wani ci gaba. Da ka ga ma yanzu yaro ya ƙera mota, ya ƙera jirgi, ya ƙera waya, abubuwa daban-daban duk na ci gaba. Me ya kamata? Gwamnati tana da wurin ƙere-ƙeren nan, ta ɗauko su, ta sa su, ta ba su gudunmuwa. In ma gogewar ce ake ganin babu, a ɗauke su in wata ƙasa ya kamata a kai su, su samu wannan ƙwarin gwiwa wanda zai buɗe musu ƙwaƙwalwarsu, tunanin su ya lunka inda suka tsaya. Gwamnati ta dai ba ta yi. Duk ƙasashen nan na duniya da suka ci gaba, irin America da komi, duk inda ta samu wani wanda ya yi fice a wani abu, tana ɗauko shi ta bashi mazauni, kuma ta bashi abin da yake buƙata. Za ka ga ƙasar ta yi amfani da shi, ta tsayi da kafafunta. Amma Najeriya kaɗai ce duk wanda Allah ma in ka zo Najeriya za a ce kai ba kowa ba ne. Yau in kana tuƙin mota ka shiga gidan mai, wani bature wanda kila ma daga gidan yari hito a ƙasar su ya zo nan bauta wurin abin yake kiran shi, ya an zo nan.
Ya zo kaɗan raba.
Ya zo kaɗan a raba shi. Za ka ga cewa yau in ka shiga gidan mai da ya zo da mota aka gan shi bature ne ko yana jin turanci, shi kenan shi wata tsiya ce. Yau mutanen arewacin Najeriya, ba turanci ba ne ilimi, turanci ba ilimi ba ne, yaren wata ƙasa ne. Ai ƙasashen China da turanci take aiki, yarenta take aiki da shi. India da turanci suke aiki, da yaran su suke aiki da shi. Ba su ci gaba a duniya? Akwai ƙasar da ta isa ta zo ta ce wa'annan ƙasashen ba su da ci gaba ƙasashen su?
Ko
Mu me yasa, ko Japan, me yasa mu ba shugabanni ba sa canza tunanin su, su dawo su gane cewa wannan harshen dan ba ka jin turanci, in dai kana da gudunmuwa da zaka bayar, ka zo da ita. Ga 'yan ƙwallon nan muna gani ana zuwa da su a ƙasashen duniya, yan wata ƙasa zuwa wata ƙasa, sai kaga an ɗauke su ba su jin turanci, amma an ɗauki wanda zai koyar da su wannan harshen, kuma za su yi rayuwa a wannan wurin. Me yasa ba ma samun shugabannin su dawo da hankalinsu, su ɗauki al'ummar wannan ƙasa bai ɗaya, domin ƙasar nan ta tsaye da ƙafafunta, ko bayan sun gama mulki ba a ƙasar nan ba su da ƙasar da ta wuce Najeriya?
To
Da haka dukan mu 'yan Najeriya muke, sai mun sauya tunaninmu, kuma matasanmu ya kamata har yau su yi haƙuri, su ci gaba da biyayya ga shugabannin domin a samu zaman lafiya a wannan ƙasa.
To Alhaji Sanusi Lalan, muna godiya da wannan gudunmawa taka, da fatan Allah ya maida ka gida lafiya. To masu kallon mu duka duka anan za mu gintse shirin saboda ƙurewar lokaci. A madadin bakon namu, wato Sanusi Lalan, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sai kuma ku da kuka bugu kuka ba da taku gudunmawa daga sassa daban-daban na ƙasar nan. Mr. Suleiman Hassan wanda shine ya naɗi wannan shiri, yayin da Gerald ya sada mu da ku. Ni Umar M. Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance gobe a daidai wannan lokaci danganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Da fatan za a wani lafiya. Ma'assalam.